Prepared for the local government sole administrators, secretaries, and councillors, which took place last week in Kaduna. This has clearly demonstrated the commitment of Your Excellency's administration to the transformation of the local government administration and services in. I assure Your Excellency that my ministry will join hands with the sole administrators to achieve the goals of this administration. As we all know, local governments have the most direct impact on the lives of the citizens, especially the common man. It is evident that by implementing reforms and promoting good governance at the local level, many of the issues our communities are facing today can be addressed. In alignment with the government reform agenda, of this administration, we will diligently monitor and ensure probity, transparency, and accountability in our local governments. The days when local government were seen as cash cows or opportunists for personal gains, opportunities for personal gains are over. As Your Excellency mentioned time and again, the most critical task for our administration, formidable security challenges in the state. Inshallah, in the coming 6 months, we will witness a serious transformation in the way our local governments are administered. On behalf of the newly appointed administrators, I extend our gratitude to Your Excellency for appointing this team of committed sons of Zamfara State to oversee the affairs of our local government councils until elections are conducted by the State Independent Electoral Commission. May Allah subhanahu wa ta'ala continue to guide us towards doing what is the best in the best interest of our people at all times. Thank you all. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Of the day, which is the formal swearing-in ceremony of 14 sole administrators representing 14 local government areas in Zamfara State. I will first and foremost invite the sole administrators to appear here before I invite the State Chief Judge, Justice Kulu Aliyu, to swear them informally. No, I will call you one after the other, please. We begin with Honorable Bashar Musa Anka, representing Anka Local Government. Please, a tafa masa. Next is Honorable Saidu Dambala, representing Bakura. Honorable Saidu Dambala, representing Bakura. We have Honorable Isiaka Ibrahim, representing Honorable Aminu Nuhu, representing Gumi. Honorable Aminu Nuhu, representing Gumi Local Government. Honorable Yahaya Garba, representing Gusau Local Government. Honorable Kasimu Sani, representing Kaura Namoda Local Government. Honorable Junaidu Muhammad Barade, representing Shinkafi. Honorable Lukman Jafar, representing Talata Mafara. Honorable Aliyu Adamu Barmo, representing Tsafe. And finally, Honorable Aminu Atiku Zurmi, representing Zurmi. Yep. Your Excellency, Governor Zamfara State, I take your permission to invite the State Chief Judge, Justice Kura Aliyu, to administer the oath to this number of 14 local government sole administrators representing Zamfara State.
I do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria and the law, and always in the interest of the sovereignty, integrity, solidarity, well-being, and prosperity of the Federal Republic of Nigeria. And I will strive to preserve the fundamental objectives and directive principles of said policy contained in the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, that I will exercise the authority vested in me as sole administrator, so as not to impede or prejudice the authority lawfully vested in the President and Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Federal Republic of Nigeria and the Executive Governor of Zamfara State, and so as not to endanger the continuance of the Federal Republic of Nigeria, that I will not allow my personal interest to influence my official conduct or my official decision, that I will, to the best of my ability, preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, that I will abide by the Code of Conduct contained in the Code of Conduct Bureau and Tribunal Act, that in all circumstances I will treat all manner of people according to law, without fear or favor, affection or injury, that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person any matter which shall be brought under my consideration, or shall become known to me as a sole administrator, except as may be required for the due discharge of my duties as sole administrator, and that I will devote myself to the service and well-being of the people of Nigeria. So help me God.
A tafa musu. Well, Kamar dai yadda ake gani, an riga an rantsar da su, kuma kowanne daga cikinsu wato zai je wajen mai girma gwamna wanda zai sa hannu ga wannan takarda da ke ɗauke da rantsuwar da suka yi, wanda ita ce hujja gare su kuma hujja a kansu daidai yadda suka yi amfani da damar da suka samu ta taimakon jama'a. Yanzu dai wanda ke gaban mai girma gwamna shine Honorable Bashar Musa Anka, wanda ke wakiltar Anka Local Government. Producer, ko in ɗan baka minti 2. Na baka minti 2, producer.
Rawa Allah ya yi, zuciyar mu sai ta yi sanyi. Duba duhun dare ne gwamna, gudu ba za ya bar tsoro ba. Zamfarawa Allah ya yi, zuciyar mu sai ta yi sanyi. Allah ya sa ya zama jirgin da za ya ceto mu. Duhun dare ya samu, Allah ba mu ceto.
Ya isa haka, ya isa, ya haƙuri. We are on a serious business this time around because Bello Madaro, Bello Madaro, Press Secretary, House of Assembly, where are you?
Ruwa ruwa, sun kira ruwa, babu attention. Yau ne inauguration, inauguration, a cire zancen tension. Allah ya kawo solution, solution, kuma celebration, celebration kuma jubilation. Haka ga wasu can da jubilation, haba, wai dambe. Sun kira ruwa, yanzu ruwa na ta duka.
A hali yanzu Honorable Nura Umar Bungudu ne tsaye gaban mai girma gwamna a yayin da mai girma gwamna yake sama waɗannan takardu masu mahimmanci hannu. Idan dai za a iya tunawa, on 29th of May in the historic Trade Fair Complex, His Excellency took similar oath of office while he was hanging the glorious Quran by his left arm. And in fact, it is the same commitment at your own level that you are expected to abide by, because like the CJ will always say, for you to be a responsible person, you must always remember that you are on oath and you have to respect the oath by demonstrating exemplary and positive behavior as a leader wherever you are. We are confident that those that have been assigned this responsibility are people that have been scrutinized and found to be capable of doing this. Kamar da yadda muka ce, Nura Umar ne ya riga ya gaisa da mai girma gwamna. Yawwa. Yanzu kuma wato Honorable Aminu Nuhu ne wanda ke wakiltar Gumi Local Government a matsayin kantoma a yayin da mai girma gwamna yake sa hannu ga waɗannan takardu masu mahimmanci waɗanda ke ƙunshe da wannan rantsuwa da suka yi. Muna taya murna ga Alhaji Honorable Aminu Nuhu.
Wanda firgita su,
Garba, Kantoma da ke wakiltar Gusau Local Government. An dai riga an san jajirtacce ne mai gwagwarmaya, mai hidima da jama'a, kuma idan ya ce i, in Allah ya so ya yarda, mun san kantomomi da aka zaɓa ƙwararru ne, zaɓaɓɓu, amintattu da za su taimaka ma mai girma gwamna wajen gina mana sabuwar jihar Zamfara. Yayi, yayi. Na gode ƙwarai, yawa. Kafin yanzu dai, kafin zuwan mai girma gwamna wannan jiha, wasu ire-iren mu muna so mu yi hoto sai dai mu je kusa ga GT Bank mu tsaya mu yi hoto, don nan ne kawai za ka ɗan iya yi a gan shi da kyau. Yanzu kowane titi kana iya tsayawa ka yi hoto, insha Allah. Yawwa, Kantoman Gusau Local Government kenan. Yanzu kuma mutum na gaba da za mu ambata shi ne Honorable Kasimu Sani, wanda ke wakiltar ƙaramar hukumar mulkin ina Ƙauran Namoda mai kamar yau sallah. A halin yanzu dai Honorable Kasimu Sani ga nan tsaye gaban mai girma gwamna, a yayin da mai girma gwamna yake sa hannu ga waɗannan takardu da ke ɗauke da rantsuwar da suka riga suka yi a nan. Distinguished guests, ladies and gentlemen here and those watching us through various media outfits, this is Gusau, Zamfara State Capital, where we have gathered in the historic JB Yakubu Secretariat to witness the swearing in of carefully selected 14 sole administrators representing Gusau local government. It is our hope and prayers that these new sole administrators will complement the efforts of His Excellency in trying to rebuild Zamfara State and take it to the apex level of development. Yanzu kuma mutum na gaba, bayan an gama rantsar da mutumin Ƙauran Namoda, sai Honorable Yusuf Sani Bindin, wanda ke wakiltar wata ƙaramar hukuma, Maru Local Government. If you can observe, the sole administrators cut across different level of ages, a combination of youth that will come with exuberance of high spirit to develop the state, and will come with a little bit elderly who have a lot of experience. And at this point, I will say that it is the combination of that exuberance plus the experience of the old, like Yusuf Damasanin Kano once said, is what His Excellency Governor Dauda Lawal is trying to bring to Zamfara State. This government is not in a hurry. The government is not in a hurry. It is moving at the right speed because everything must be put in its proper place. And you know, if you make any attempt to elect a personality with experience in the banking sector, you should know that everything must be done in the right manner. We have learned in our secondary school or primary school age that if a single kobo misses in the bank, nobody will go out unless it is accounted for. The manager has no right to bring a kobo from his pocket and stop the issue. Thank you very much. Mutum na gaba da za mu gayyato shine Honorable Yahaya Giwa Maradun, wanda ke wakiltar wace ƙaramar hukuma? Maradun Local Government. Kamar da yadda muka ce, a halin yanzu Honorable Yahaya Giwa Maradun ne mai girma gwamna yake sa hannu ga takardun shi, a yayin da sakatare EXCO Dr. Abubakar yake taimaka ma mai girma gwamna. Dr. Abubakar dai shine sakataren EXCO a fadar gwamnati, kuma shine kan rataya ma mutane Ƙur'ani duk lokacin da za a rantsar da su. Muna fata Allah ya kawo ran da za a rataya mishi shi ma ya rantse domin ya taka wata gagarumar rawa wajen ci gaban jihar Zamfara. Don Allah, an ce a roƙe ku ku je ku zauna, don Allah. Don Allah ku je ku zauna, don Allah. Don Allah. Don Allah, don Allah. Za mu sa a karɓe ka a fasa. Tunda ba ka yi ma Allah, zan sa a karɓe ka a fasa. Don Allah malam, ku koma wuraren ku ku zauna, kowa ya koma gurin shi ya zauna. Shin wane ne? Honorable Yahaya, don Allah ka sa mutane su koma ciki. Honorable Yahaya. To a hali yanzu kuma Honorable Junaidu Muhammad Barade ne a tsaye gaban mai girma gwamna, inda yake jira mai girma gwamna ya gama sa hannu a wannan takardu na rantsuwa. Kuma Honorable Junaidu Muhammad yana wakiltar Shinkafi Local Government. Muna fatan Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya, babbar kasuwar nan International Market ta Shinkafi ta ƙara bunƙasa domin a samu kuɗaɗen shiga da za su taimaka ma ƙaramar hukuma da kuma jiha da Najeriya baki ɗaya. Producer, ka ɗan ƙara mana sauti, muna so mu ji gadanga. Harka ce ta siyasa. Wanne za a ji? Don Allah a saurara. To a ɗan saurara kaɗan, bara. Don Allah producer, a ban mu ji ta ƙauye. Ɗan saurara mana kaɗan. A kun san lamari ne na siyasa. In an ban nan, na san mutane za su bi shugabanninsu a je a yi walima, a gode Allah kuma a yi addu'a. To, akwai dai Honorable Yahaya Abubakar Yari, wanda yake wato babban mai ba gwamna shawara ne a kan lamuran siyasa. Tun ɗazu yana nan tare da jama'a. Na ga ɗimbin jama'a da suka biyo shi lokacin da yake shigowa. Muna godiya da ƙoƙarin riƙe jama'a. Sannan kuma akwai someone I can call an elder statesman, former speaker, Right Honorable Bature Umaru Sambo, Sarkin Sudan na Gusau, shi ma yana zaune. A hankali za mu ci gaba da kira insha Allah.
Producer, yawa mun gode. Abinda a yi haƙuri, a yi haƙuri. Kun san, da Allah wancan ya saurara, wancan na can ya saurara. Da Allah ya saurara. Da Allah a saurara, ya isa. A yi haƙuri. Yanzu dai kamar yadda muka faɗa, Honorable Aliyu Adamu Barmo ne da yake wakiltar Tsafe. To, kamar da yadda muka sani yanzu, Honorable Aminu Atiku Zurmi, don Allah a saurara, don Allah ku saurara, don Allah ku saurara, ku ba mu haɗin kai, ku ba mu haɗin kai. Kamar da yadda na ce, ita wannan waƙa ta kun yi failing ɗin nan tana caza mu, shi yasa muka so in an faɗe ta ɗaya biyu a ɗan kashe don duk sai mu shiga cikin wani yanayi. Sun riga sun kwashe kayansu, kuma muna nan muna ta gyaran tituna. In aka yi ruwan sama a babban birnin jiha Gusau, bayan minti 3 ba za ka sake ganin ruwa ba. Sun bi ta drainage da ake yi. Mun je Birnin Ruwa, mun ga yadda aka tare mu ranar nan, mun gode. Mun gode da soyayya da ƙauna da ake nuna ma mai gidanmu, mun gode. Mun gode ƙwarai da gaske. To madalla. A halin yanzu dai Honorable Aminu Atiku Zurmi ne yake tsaye gaban mai girma gwamna, a yayin da mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau, garkuwan shari'ar musulunci, yake shan hannu da shi. To, mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai. Thank you very much, Your Excellency. Da Allah saurara. Abu na gaba shi ne Ya isa, ya isa, ya isa, da Allah ya isa, mun gode ƙwarai da gaske. Mun gode ƙwarai da gaske, a saurara haka. 'Yan jarida, da Allah ku ɗauki. To, da Allah a saurara. A halin yanzu, wato, sai kun tashi daga nan don ba a gama ba. Sole administrator su tsaya inda suke. Za mu gayyato su domin su karɓi takardunsu na kama aiki ɗaya bayan ɗaya. Don Allah ku yi ma mutanenku magana su koma su zauna. Don Allah ku yi ma mutanenku magana su koma su zauna. Zan kira wato sole administrator na Anka Local Government, Honorable Bashar Musa Anka. Honorable Bashar Musa Anka, nan sai kun ba su hanya inda za su wuce. Honorable Bashar Musa Anka. Sai Honorable Sa'idu Ɗanbala, Sole Administrator, Bakura Local Government.
Honorable Sa'idu Ɗanbala. Da Allah masu kiɗin nan ku saurara mana, sunaye muke kira. A yi haƙuri don Allah. Honorable Sa'idu Ɗanbala ne yake karɓa, sai Honorable Isiyaka Ibrahim. Honorable Isiyaka Ibrahim, Sole Administrator, Birnin Magaji Local Government. Daga nan sai Honorable Nasiru Muhammad, Sole Administrator, Bukkuyum Local Government. Daga nan sai producer, don Allah ku saurara. Sai Honorable Nura Umar Bungudu, Sole Administrator, Bungudu Local Government. Honorable Nura Umar Bungudu, Sole Administrator, Bungudu Local Government.
Daga sun kasa sun yi kwaba.
To ya yi producer. Sai Honorable Aminu Nuhu ko shine na kira? Honorable Aminu Nuhu, Sole Administrator, Gumi Local Government.
Dauda muka yo a san sai Baba Atiku.
Thank you. Mun gode, mun gode, mun gode, producer. Sai Honorable Yahaya Garba, Sole Administrator, Gusau Local Government. Honorable Yahaya Garba, representing Gusau Local Government. Sai kuma sai Honorable Kasimu Sani Kaura, Honorable Kasimu Sani Kaura. Daga nan sai Honorable Yahaya Giwa Maradun. Honorable Yahaya Giwa Maradun. Wanda ya tama kulli gashi. Honorable producer, ɗan saurara. A halin yanzu dai Honorable Yahaya Giwa Maradun ne daga Maradun Local Government yake karɓa. Sai Honorable Yusuf Sani Bindin, Honorable Yusuf Sani Bindin daga Maru Local Government.
Baba ikon Allah an buga an farka.
Mai gida ya ce don Allah a ƙara yi muku magana, ƙaryan nan da kuke dannowa, don Allah ku tashi. Mai gidanmu ya ce mu muku magana, kun raba mishi hankali.
An buga an farka.
Sai Honorable Lukman Jafar, Sole Administrator, Talata Mafara Local Government.
Ka zama jigo.
Da sai kuma Honorable Aliyu Adamu Barmo, Sole Administrator, Tsafe Local Government.
An buga an farka.
Daga nan sai Honorable Junaidu Muhammad Barade, Sole Administrator, Shinkafi Local Government. Honorable Barade, Tsafe Local Government.
Allah an buga an farka.
Abubakar iya rawiya mai abun mamaki.
Ga diyar rawiya.
Then we have Honorable, next is Honorable Aminu Atiku Zurmi, Sole Administrator, Zurmi Local Government.
Mai gida na gaishe ka jarumi jan zaki.
To lokaci ya yi, daga nan sai jawabin mai girma gwamna, kowa ya je ya Zauna. Kowa ya je ya zauna kuma ya kyautata ladabi. Kowa ya je ya zauna kuma a kyautata ladabi. Kowa ya je ya zauna. Kuna tsaye ba, mai gidanmu na magana. Get a place and sit down.
Allah a zauna wannan ku samu wuri ku zauna.
Don Allah. Saboda Allah, sau nawa mai girma gwamna zai ce ku tashi wurin nan? Kai dattijo, kana wurin nan kaiwa da nan su ma su cire daga nan.
Kai ka ko ka zauna.
Ya ce ku matsa, kuna gani ko? To, mai girma gwamna, sun matsa. At this point in time, distinguished guests, ladies and gentlemen, I have the singular honor and privilege to invite His Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, Dauda Lawal, to address this august gathering.
Dauda Lawal Dare, ba su ankara ba a yanzu dai ka kai. Dauda Lawal Dare, ɗan Zamfara na faɗi a yau sai kai. Dauda Lawal Dare, kawo ɗauki muna biɗar canji al'umma a damuwa. Zamfara mun ga garkuwa. Sai ka ka ga wannan. Ka samu nasara, fitila mun ganta ga ta nan. Kai ne muke kira, ka amsa kiran mu gashi nan. Ki ka waiwayo ta nan, sun can ka fito ta nan, sun je can ka tsaya a nan.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. The Deputy Governor, Zamfara State, Speaker, Zamfara State House of Assembly, the Chief Judge, the Secretary to the Government, the Grand Kadi, members of the National Assembly and Zamfara State Assembly, Honorable Commissioners and Advisors here, senior members of government, Your Royal Highness on the High Table and Royal Highnesses, Sole Administrators, invited guests, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. Let me begin by expressing gratitude to Almighty Allah for sparing our lives to preside over and witness the swearing-in ceremony of the sole administrators of 14 local government council of Wadiya State, Zamfara. Distinguished ladies and gentlemen, you will recall that the tenure of the sole administrator that served under the previous government expired 2 days before the inauguration of our administration on the 29th of May 2023, and therefore the need to fill these vacancies was necessary and a topmost priority. In appointing the sole administrators of our 14 local government council, we were guided by the principle of competence, dedication, and experience of each and every one of you. These qualities are the foundation upon which we are entrusting you with the responsibility to oversee the affairs of the local government council for the next 6 months, while preparation for the conduct of local government elections by the State Independent Electoral Commission are underway. I therefore use this opportunity to call on you To see your appointment as a trust as well as opportunity to be part of and support our mission to rescue Zamfara State from the morass of ineptitude, impunity, and lack of commitment to development of our dear state. Expected to work very hard to justify the enormous confidence reposed on you and be prepared to handle the numerous tasks and responsibilities awaiting your new assignment. This is important considering the role of local government as the third tier of government, agriculture, and infrastructural. We are committed to doing everything possible by the grace of God to safeguard our communities from any threat, restore peace, security, and trust among our people and communities, to new approaches to address the age-long security challenges of banditry and other forms of criminality that have further expanded the levels of poverty among our people. The government has recently approved the establishment of the community, which will help secure our communities throughout the 14 local government council. At the moment, about 5,000 young men selected from across the 249 districts of the state are being recruited and critical stakeholders in the security of your domain. I urge you to put all hands on deck and ensure that the goal of establishing this outfit is properly achieved. You must work hard, and you must work hand in hand with security agencies in your areas to defeat the bandits and terrorists amongst us. The security of life is the topmost priority of our administration. You must therefore work tirelessly towards accomplishing our mission of restoring the peace of Zamfara State. In the discharge of your responsibility, you must be forthright, you must be honest, will be determined, or it will determine your suitability or otherwise of the rescue team. You must stay away from all forms of corruption, as we will not hesitate to impose sanction on any one of you. Be just and fair to everyone. You are not lords of your domain. Rather, you are leaders of your team of supervisory councillors, local government secretaries, and staff. On our own part, to bring about enduring peace and stability in your local government areas. In conclusion, I call on the good people of Zamfara State to accord the sole administrators the required support and monitor your activities to ensure that you are focused and you remain focused. Finally, you are taking the oath of office today. You know the implication of what you just did. I pray and wish Allah's guidance and protection as you commence your journey as the sole administrators of your respective local government council. Thank you. Wassalamu alaikum.